Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 36. Kallon su yi cikin mamaki, Sarai ta ce, "Daman na tsana Zariyan nan, ban san dalili ba wallahi." Sajida ta ce, "Ni ma wallahi, ki ga wani rawar jiki yake yi in zai koma Zariyan. Kamar wani can ne gidansu." Hararar ta yi kafin yi mata wani kallon sama da ƙasa, sannan ya taɓe baki ya ce, "Malama, ki ji da kanki dan Allah." Yanda ya magana ne suka sauran suka saka mata dariya. Shahida ta ce, "Lil bro, baka da kirki," ta faɗa tana danne dariyarta. Domin kowa ya san yadda cikin nan ya saka Sajida wani munin bala'i. Ai sai ta fara kumburin baki, ta kalli Umma tana faɗin, "Umma, kin ga Sadiq ko? Ki gaya masa ni ba sa'a ba ce wallahi." Umma ta harare ta kafin ta ce, "Bakin kina ciwo ne? Ba ga ki gashi ba, ki faɗa masa sai kin aike ni." Sai Sajida ta kasa magana, ta kuma tana wani cika baki da Sadiq. Sadiq ko hankalinsa ma baya kansu, yana kan Abba suna magana ƙasa-ƙasa. Muryar Inna ce ta karaɗe falon cikin masifar ta ce, "Wa muryar wa nake ji kamar ta magajin gida?" Baba Sammani ya ce, "Shine Inna ne, gashi nan a gefenki." Da sauri ta riko Sadiq, shi kuma ya ƙwace jikinsa. Ya san fita gan shi, amma wai tana nuna bata gane sa ba. Kawai ana zaune kalau Inna ta fashe da kuka tana faɗin, "Allahu Akbar, Allah ya yi magajin gida akwai rabon ganawa tsakaninka da Suleimanu. Ga nan tun shekaran jiya rabona da bacci, maƙiya da magauta sun sako min Suleimanu a gaba. Lafiya Allah ya min sallama ya fita, amma sai dawo mana da shi aka yi rai a hannun Allah ba. Sannan ni ina ganin sa na san jifan magauta ne. Bayan da ban yi kada suka yi sa asibiti ba, amma Salamatu ta fara zama mutuniyar kawai. Ta ɗauke sa ita da Soyi ba suka kai sa asibiti. Can ya kwana, sai jiya suka dawo min da shi. Ni da matan da na fahimci larurar sa na nemo masa magungunan tsaron jiki, na jiƙa masa su. To duniya duk ta lalace, mutane ba Allah a ransu, ballantana sun gan shi bulbul da shi, jajir da shi. Sun yi tunanin yana da wani shahararren arziki ne, ba su sarrafin asirin Allah ne ba. Za su kashe min ɗana da bana da kamarsa." Ta ƙara shafaɗa hamma jina na zubowa. Sadiq ya kau da kai kafin ya ce, "Me yasa bai kira ni kin faɗa min ba?" Da sauri ina ta ce, "Ta ina zan gaya maka? Ai wayar ta da ka siya min an jangwale ta, ta daina yi kwata-kwata. Su kuma iyayen naka sun ce wai Suleimani ya ce kada a kira ka a tada maka hankali. Ni kuma ka san ban san garin da kake masta ba. Ai da ka ganin na zo na gaya maka. Ni fa dama abin da nake tunani gwara ka zo ku gana da Suleimanu. Gida akwai wasiyar da yake so ya ban maka, tunda kai kaɗai ne magajinsa a wannan duniya." Cikin mamaki Sadiq ya kalli Innani, sai faman jan majina take yi. Girgizar kai yayi kafin ya ce, "Wa ya faɗa miki Abba zai mutu yanzu? Ai sai ki riga sa mutuwa ma insha Allah." Sai Innani ta gum da baki. Abba na gefe na yadda dariya shi da su Umma, kowa na rufe bakinsa. Tuna yadda Innani ta riƙa kuka tana faɗin gwara ita mutuwa ta zo ta ɗauke ta akan ta ɗauki Suleimanu, shi kaɗai gare ta, in yi mutu bata sanya rayuwarta zai ƙare ba. Yanzu ma ƙara fashewa ta da kuka kafin ta ce, "Haka na ce dai gwara ni mutuwa ta zo ta ɗauke ni ta bar Suleimanu. Shi kaɗai gare ni da ya rage min sanyin idanuwa na. Dama shi da Kulluwa kaɗai na haifa. To bakin cikin wasu maƙetatan sun kashe min ita da bakin ciki. Allah dai ya isar min wallahi ba zan yafe ba." Ta faɗa tana sharan majina da haɓar zaninta. Ta cikin gilashin ta sai faman hararar mahaifin Sultana take yi shi da matarsa. Baba Sammani ne da Gogo suke bata haƙuri, tana ƙara auna Allah ya isa bata yafe ba cikin gayya. Sadiq na jin ta ya kasa magana. Gaba ɗaya a gaje yake, ga hayaniya inda na duk ta ishe sa. Jinginar da kansa ya jikin kujerar da ke kusa da shi, ya limshe ido. Yana jin ana drama da Innani akan sai ta ba mu Abba wani magani da ta jiƙa a cikin bokiti. Wajen kwana 2 kenan wai maganin magauta ne sannan da jifa. Umma ta take tana gaya ma Innani illa shan waɗannan jike-jiken da ba wanda ya san wasu itatuwa ne ma Innani ta jiƙa za ta ɗura ma Abba. Shi ko bai sai mata musu ba, haka masu Baba Sammani. Suna magana yanzu Innani sai ta iya cewa ina ruwansu da sha'anin ɗanta. Ilai ko Baba Sammani ganin ana ta daga da ita, ta dake. Ya saka cikin lallashi ya ce, "Innani, tunda an fara na asibiti ki bari zuwa gaba sai a fara shan nakin." Ai sai Innani ta kalle su a dage kafin ta ce, "Ka ji man wani tsarfa da iya yi ko shishigi cusa kai ba kwarjini. Ina ruwanka da sha'anin ɗana da zaka riƙa tsoma min baki? Ba asibiti ba, asibito. Dole zan gina Suleimani da maganin tsarin jiki, tunda har kuna gani magauta sun fara sako sa a gaba." Ta faɗa tana wani kumfan baki, duk ta gama tofi na kusa da ita da miyan bakinta. Juyawa ta tana neman wanda za ta aika, can idanuwan da suka hango mata Sultana. Da sauri ta ya fito ta da hannu. Sai da ta zo gabanta sannan ta ce, ta je ta ɗauko mata ƙaramin kofi ta tsiyaya masa Suleimani maganin nan. Sadiq diga yana jin ta, baya so ya magana ne, hayaniya Innani ba ta ƙarewa. Daga an hana ta wannan sai ta koma wannan. Sai da Sultana ta dawo da kofin, Innani ta cika shi da wani kalan magani baki. Har yana wani yauƙi-yauƙi. Ta kalli Sadiq tana faɗin, "Magajin gida, Da goma Suleimani da kyau ko bai sha ba dure zan masa, tunda ni na kawo sa duniyan nan ba wata ba. Gude idanuwan sai da suka sauya launi kafin cikin sanyin murya ya ce, "Inna ni, mu ga maganin." Da yake shine sai bata yi gaddama ba ta miƙa masa. Ya amsa yana gani. Da ya shinshina ma sai yana ɗan tashi. Da sauri ya kawo da kansa kafin ya matsa fuska yana faɗin, "Inna ni, wannan wani irin magani ne yana wari?" Inna ta kalle sa sai dai bata yi magana ba saboda magajin gida ne. Inna na ji tana gani, Sadiq ya sa Salima da Siyama su ɗauke maganin gaba ɗaya su je su watsar da shi. Suka ɗauka suka fita suna toshe hanci. Inna ta shaƙa kamar ta mutu. Abba ko faɗi yake Sadiq ya bashi zai sha. Shi kuma kai tsaye ce, "Abba, in inna na fama da rikicin tsufa kai fa, to wallahi in ka sha wannan abin in ma baka da wata cutar tabbas sai ka samu ta." Kowa sai danne dariyarsa yake yi. Umma ta yi murmushi, dama ta san maganin inna na mutum ɗaya ne, kuma Allah ya kawo shi a lokacin da ya dace. Sadiq ta karkare yana yi ma inna na bayanin ire-iren waɗannan magungunan da cewa ba wai ya ce maganin gargajiya ba su da kyau ba ne. A'a, yana magana ne akan irin nata. Gaskiya ba shi da wata manufa. In ma maganin za ta ba su, ta je wajen masana abin su haɗa mata nasu, ba wai ta ce ita za ta haɗa da kanta ba. A ransa ma ya fara tunanin Allah kaɗai san da wani hauka ne inna ta haɗa waje ɗaya ta jiƙa. Kamar inna ta haƙura, ashe ba ta haƙura ba. Kawai ji aka yi ta saka ihu da kuka. Tana faɗin, shikenan tunda magajin gida ya zubar da maganin da na jiƙa ma Suleimani saboda magauta. Ta kalli Sadiq tana faɗin, Suleimani fa jifan magauta ne, ko ba kwa ganewa? Mutane yanzu san ba Allah a ransu, tunda an ga yana ɗan fita harkokinsa shikenan za a yi masa sanadin samunsa. Tir mutane dai ba Allah a cikin ransu. Sadiq ya kalle ta cikin kaushinsa kafin ya ce, ba Allah a ran mutane ko ke ce san ba Allah a cikin ranki? Sai falon ya ɗauki shiru, inna ta ka saki tana jin magajin gida. Cikin ɓacin rai ya ce, in kin sa akwai Allah me suka zaki daga tunanin wai magauta ne suka jefa Abba? Wannan ai tunanin waɗanda ba Allah ne a ransu inna ne. Inna ne sai ta fara juya bakinta kafin ta ce, ni wallahi akwai Allah a raina. Kawai dai ina gaya muku gaskiya yadda mutane suka lalace ni. Sadiq ya ce, ke dai kika lalace da shege rashin dogaro ga Allah. Kuma Allah ne baki sani ba, sannan baki da tauhidi shi ya saka baki san tawakkali ba. Ya ƙara shi faɗa cikin kaushinsa. Abba na kishin gida ya ce, Abubakar, ya nemi uwa haka nan dan Allah. Sadiq ya ce, Abba, ka bari na sanar da ita wane ne ubangijinta, domin na tabbata ba ta san shi ba. Ba inna na kaɗai ba, kowa da ke falon sai bi shi da kallon mamakin kalamansa. Shi ko cikin ɗaga sautin sa ya ce, man rabbuka, ya faɗa yana mai kallon inna na kai tsaye. Inna ta fara kyafkyafta idanuwanta ta cikin gilashinta ta kasa magana. Cikin ƙarin ɗaga sauti Sadiq ya ci gaba da faɗin, man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Rabbi Allahu allazi khalaqani wa rabbani wa bi ni'matihi. Ubangiji na shine Allah wanda ya halicce ni kuma ya rene ni da ni'imominsa. Bi ayi shay'in ta'rifu rabbuka? Da wani alamomi kake sanin Ubangijinka? A arif rabbi bi alamati kasira. Ina sanin Ubangiji na da alamomi masu yawa. Min al-layli wan nahari wa shamsu wal qamari. Daga cikin su akwai dare da yini da rana da wata. Man khalaqa samawati wal ardi wash shamsu wal qamara. Wane ne ya halicci sammai da ƙasai sannan da rana da wata? Allah shine wanda ya halicci ƙasa wacce muke tafiya a cikinta, kuma ya halicci sama wacce take sama, kuma ya halicci wata da taurari waɗanda suke cikin sama, kuma ya halicci mutane da duwatsuna da itatuwa da dukkan komai. Allah shi yake saukar da ruwan sama kuma yake azarta bayinsa, kuma yake ba su lafiya, kuma shi kaɗai ya fi cancanta da mu bauta masa. Yana kawo nan ya dakata yana kallon Innani tare da fuskokin mutanen da ke falon, da alamu jikin kowa ya yi sanyi, sannan an nutsa ana sauraron sa. Cikin yanayin magana sai ya ajiye zuciya kafin ya ci gaba da faɗin. Ba inna na kaɗai ba, duk wanda yake falon nan da yake tunanin wani mutum ya isa yi wani mutum wani abu, to ya sani ko na ce dukkan mu sani, Allah shi kaɗai ne ke da dukkan ƙaddarorinmu a hannunsa. Shi ya halicce mu, shi yake saka faruwa abu mara kyau a rayuwarmu. Dogaro ko yadda da cewa wani zai iya maka wani abu, wannan raunin imani ne, sannan rashin tauhidi da ikhlasi ne. Ya kamata mu sani duk abin da ya faru da mu ko zai faru da mu a gaba, da sanin Allah. Wani ko wata ba za su iya yi mana abin da Ubangijin sammai da ƙasai bai yi mana ba. Ya ƙara shi faɗa lokaci ɗaya na miƙewa. Abba ya kalla kafin ya ce, Abba, zan je ne wanka. Sannan ban yi sallah azhar ba ta ƙwace min ina bisa hanya. Abba cikin wani jin daɗi da ke fitowa daga cikin ransa ya gyaɗa masa kai. Jikunkunan sai ya ɗauka tare da tura akwatin sai ya faffala. Sai bayan fitarsa ne Malam Shiti ya ɗauki kabbara. Babu Sammani na taya sa cikin farin ciki. Malam Shiti ya ce, Alhaji, Allah ya ma Abubakar albarka. Allah ya ƙara masa ilimi da kwanciyar hankali. Gaba ɗaya aka amsa da amin amin. Inna ko sai sharar ƙwalla tana faɗin, astaghfirullah, Allah na tuba. Take ta faɗi ita kaɗai, ta faɗa ya fi so 10, tana yi tana sharar ƙwalla.
Abba ne ke ta cewa ta yi shiru haka nan babu abin da zai faru. Shi dai Sadiq sai da ya wanka ya yi sallah sannan ya kwanta saboda ya huta. Yana so ya kira Hasiya amma kuma ya kasa, baya so ya kira ta ya ji ta cikin damuwa ne, shi ya saka ya fasa kiranta. Sun dai magana da Tahir ya ce masa ya sauka a gida lafiya. Daga nan ba su tsawaita magana ba suka yi sallama, tunda Sadiq baya cikin mood ɗin magana. Bacci ne ya ɗauke sa, sai gab da la'asar ya tashi ya shiga toilet ya ɗoro alwala. Ya fito da niyyar shiga ɓangaren Abba. Sai ya gan shi sun fito tare da su Baba Sammani zuwa masallaci. Sai ya ji daɗin ganin jikin Abba ya warware. Tare suka je masallacin, sai bayan sun dawo ne su Baba Sammani suka yi shirin tafiya. Abba ya ba da mota ya ce a kai su gida tare da tarin alherin da ya musu. Ya ji daɗi matuƙa da suka taso suka zo suka duba shi. Duk da ya ce su bashi ba sai sun zo ba. Inna da yau ta ji wa'azi ba ta yi magana ba. Ita ce ma ke faɗin kada a manta da sahasu, ita ma a kai mata nata alherin. Abba ya ce ba zai manta da ita ba. Jikar ta ce ba lafiya suna asibiti yasa ba ta samu zuwa ba. Duk suna raba gidan sanda suka tafi suna ta ɗaga musu hannu da fatan Allah ya kiyaye hanya. Sadiq na gefe sanye da riga da wando masu sauƙin nauyi. Hannayensa duka cikin aljihun wandonsa. Fuskarsa ba fara'a saboda bai sake da abin da suka yi masa na wancan zuwan da ya ba, shi ya saka ya fuska. Ko magana suka yi masa sai ya ga dama yake amsa su. Shi yasa da Sarayya ta zo gaban sa tana faɗin, "Ni ka share ko? Ni ta kira wayanka bana samu. Sannan na tura sako cewa ka kira ni shiru." Ina cin magani ya ce, "Ban ga saƙonki ba." Daga haka ya juya ya koma ɓangaren sa. Abba kuma an kira a waya ne sau kuma sashen sa da Umma, tunda asibiti an ce yana buƙatar hutu, har da gajiya da rashin hutu a jikinsa. Sanin bai ci abinci bai saka Sarayya ta ce Sultan da dafa wani abu mai ruwa-ruwa ta kai masa. Ita kuma jikinta na rawa ta shiga kicin. Ta girka masa fatan dankalin Turawa da hanta. Ta haɗa a cikin faranti da ruwa da lemu da ta ɗauka za ta kai masa. Sadiya ta ce ta dawo ta je ta gyara fuskarta. Sajida ta ƙara da tafesa turare kada ta je ba ta tashin ƙamshi. Sarayya ta taɓe baki kafin ta ce, "Sadiq ne na ga ya zama abin da ya zama tun da ya fara bauta ƙasa a garin nan." Sajida ta ce, "Eh mana, sai wani cika yake yana batsewa kowa ya zai daga." Sa'adatu ta ce, "Duk kuka ƙyale sa, yana shiga hannu sai kun ji shiru." Dariya suka saka gaba ɗaya har da tafawa. Sultana sai ta je ta yi abin da suka ce ta yi. Ta sako wani sabon mayafin ta baki, dama tana sanye da doguwar riga na material. Sannan ta shiga falon, Sadiq na kwance kan doguwar kujera ya harɗe hannayensa a saman kirjinsa. Ga TV a kunne, amma kuma hankalinsa ba shi nan, ya tafi wani waje na daban. Sai da ta ƙara yin sallama sannan ta ji ya ɗago idanuwansa yana amsawa. Bai tashi daga inda yake ba, sai dai yana kallon ta ta sauke farantin a gabansa. Ta duka tana faɗin, "Sanda hutawa ya yi Sadiq." Saman leɓensa ya amsa yana kallon Sultana, da yanayin yadda ta karya murya tana yi masa magana. Kallon ta yake a ƙasa-ƙasa saboda yana ganin yadda lokaci ɗaya take ƙara masa girma a cikin idanuwansa. Abinci ta ce masa gashi nan, ta dafo masa. Kai kawai ya gyaɗa mata. Sai ta kalle sa a sanye kafin ta ce, "Wani zuba maka?" Da sauri ya ce, "Bayan zuba." Daga haka yi shiru. Ita kuma sai ta kasa tafiya, kanta na ƙasa tana wasa da gefen mayafinta. Anti Sajida ta ce ta tsaya ta ɗan ja shi da hira, ita kuma ta rasa ta ina za ta fara. Shi kuma mamakin zamanta ne ya kama shi, sai dai bai yi magana ba. Ya tsaya ya ga iya gudun ruwanta. Yana ganin ta tana sa ta kallonsa sai ta kuma basar. Murmushi sai da ya kama shi ta gefen bakinsa. Miƙewa zaune yayi lokaci ɗaya yana faɗin, "Sultana, akwai damuwa ne?" Da sauri ta girgiza masa kai alamun babu. Shiru na wani lokaci ya gifta kafin ya ce, "Tashi ki je, in ina son magana da ke zan kira ki, kin ji ko?" Sai ta amsa masa a sanyaye sannan ta tashi ta fita. Ya bi ta da kallo har ta fice daga falon. Numfashi ya soke sannan ya koma ya kwanta yana tunanin mafita. Ko giyan wake ya sha ya san bai isa ya guje ma auren Sultana ba. Sannan Hasiya fa baya tunanin ita ma zai iya barinta a daidai wannan lokacin. Tausayinta yake ji, shi ya saka ya kasa sakinta a lokacin da ya tsara. Sassare ya suka bar gidan ba su ƙara ganin Sadiq ba, su ma kuma ba wacce ta neme sa. Gwara masu Shahida, ‘yan nesa, sun haɗu da shi a ɓangaren Abba da suka shiga gaishe sa. Tsabar wulaƙanci ko gaishe su bai yi ba. Sajida da ta kwana a gidan ne ta kalle sa, kafin ta ce, "Sanni yayanmu, ina kwana, tunda mu kafi ƙarfin ka gaishe mu, duk da muna gaba da kai." Ina wajen ta fara masifa tana faɗin, "Ka ji mun cin mutunci. Namiji ai a ko ina shine shugaba inda mutunci, ku za ku riƙa girmama masa tunda shi magajin kowa ne." Murmushin gefen baki kawai yayi ba tare da yayi magana ba. Sajida ta tura baki, ina ta ce, ta san wacce ta yi ma haka. Wannan uwan mijin nata mai kama da ruwan inyamurai. Ba su duka ɗaya ba ta sun sai da suka yi dariya. Sajida ta fita da ciki a gaba kamar ta kifa saboda haushi. Cikin sati ɗaya Abba ya warware ya fara fita wajen kasuwancinsa. An sha baki dai har mutanen Gumi sai da suka zo duba Abba. Malam Zakar kakan Sadiq Duk da yana fama da jikinsa shi ma. Da ya zo sai da ya magana auren Sadiq da Sultana, Umma ta ce tunda ya dawo gida ba jimawa magana za ta tashi. Tunda Sadiq ya ji haka hankalinsa ya tashi, ya san wannan karan ba shi da hujjar kare kansa. Ga Hasiya inda ya kira ta a waya, da kuka suke rabuwa. Ita gani take kamar wani abu ne ya same shi bai gaya mata ba. Shi kuma buɗe bakinsa ya magana daidai ne da fallasa abin da yake ɓoye. Alhaji Ibrahim ya zo duba Abba kuma sun jima tare a ɓangaren sa suna magana. Ya je har sashen Innani sun gaisa, ya bata kuɗi tana ta godiya da saka masa albarka. Sai a lokacin ya taɓa haɗuwa da Abubakar Sadiq, sai ya gama ai ganinsa ya fi jinsa. Nutsuwa, hankali da taku komai Sadiq ya haɗa sa waje ɗaya. Duk inda ya so ya samu dama a cikin kwanakin nan, ya koma Zariya bai samu ba. Gaba ɗaya tunanin Hasiya ya hana shi sukuni. Mafarkinsa ita ce, in ma yana farke ita ce. Gashi Umma ta zaunar da shi ta ce ya kamata su fara fahimtar juna da Sultana. Shi abin ma sai ya masa wani iri, ya rasa ta ina zai fara ma. Sai dai duk da suna gida ɗaya, saboda cika umarnin Umma, yakan kira ta a waya. Ya ce ta kawo masa wani abin in yana buƙata. Sai hakan ya faranta ma Umma. Tunanin da Sadiq ya fara aminta da aurensa da Sultana nan kusa. Da kira da dafi ya sati 2 a Gusai, ya yi masa Abba ƙaryar Tahir bai jin daɗi zai je Daura ya duba sa. Da wannan ƙarya kawai ya tsinci kansa a Zariya saboda Hasiya. Ya je ya iske duk ta rame saboda kaɗaici da rashin sa. A tunanina wani abu ne mummuna ya same shi, tunda an riga da an canfa ni ina da farar ƙafa da baƙin fenti. Da na gani gani ga Sadiq, ban san sanda na riƙa tsalle na rungume sa ba. Shi ma ka yi kankame ni, ina jin wani farin ciki da tunda ya koma Gusai ya rasa shi. Ranar ko girki ban yi ba, tare muka fita muka je muka ci abinci. Washe gari kuma tun safe har dare muna tare da juna. Ban san haka zuciyata ta shaƙu da Sadiq ba. Sai a lokacin da nake jin a raina zan iya shiga wani mummunan hali in na rasa shi. Shi ma kuma hakan ne, ya shaƙu da ni sosai, ballantana bakina da baya gajiya da saka bakinsa a cikin nawa. Sannan hannayensa ba sa gajiya da karkai na asassan jikina. Sai gashi daga kwana 2 sai da ya huɗu, sannan ya dawo Gusai, bayan ya yi min cefane mai yawa kuma ya ƙara min wasu kuɗaɗe. Ina kuka haka ya tafiya bani. Shi ma ɗinsu Umma ne suka dame sa da waya. Yana tunanin kada su ce za su kira wayar Tahir komai ya lalace. Shi ya saka ya koma, amma ba domin ya gaji da Hasiya ba. Yana komawa ko sati bai yi ba, ya ji Gusau ta fita a kansa. Burinsa da tunaninsa ya koma Zariya ya zauna tare da Hasiya. Duk ya gama tunaninsa ya hango cewa ba shi da wata mafita sai na bin abin da zuciyarsa ke muradi. Ba tare sanin su Umma ba, Abba kaɗai ya yi maganar da shi ya fara neman gurbin masters ɗinsa. Sannan kuma ya karɓi ta yadda kamfanin Dismisto Nigeria Limited da ya bauta ƙasa suka yi masa na aiki da su. Da wannan dama ya samu cikakken lokacin tafiya Zaria. Amma sai ya ce wa masu Umma wasu takardunsa zai karɓo a can cikin makaranta. Kuma da hakan yake samun zama tare da Hasiya ko da wani lokaci. Bai faɗa ma kowa maganar karatunsa ba sai da komai ya kammala. Sannan har kamfanin sun bashi accepted letter. Aiki kawai zai fara da su. Umma na jin batun komawa Zaria ta ce bai isa ba, ya magana Sultana. Ba shi da mafita tunda cikar burinsa yake so. Sai ce a tsaye da magana aurensa nan da shekara 2. In ta shiga SS3 sai a yi bikin nasu. Da wannan magana Umma ta amince da komawarsa Zaria a karo na biyu. Ina da kuma jin an saka lokacin bikinsa da Sultana sai bata damu ba. Ita bata ma tsaya jin shekarun ba. Ta fara murna tana lissafin waɗanda za ta gayyata. Sauran ƴan uwansa mata ba su da masaniya abin da yake faruwa. Sai da ƙanin nasa ya sake tattarawa ya koma Zaria sannan suka sani. Sarai ta ciji yatsa a cikin jikinta kawai ta ji kamar Sadiq yana ɓoye wani abu. Kuma menene yana da nasaba da garin da ya nace ma zama. Ita kaɗai a cikin ran da ta shirya sai ta yi bincike akan Sadiq. Kada ya zama wata ya samu a can tana so ta sauya sa daga yanda yake tun farko. Tari ya sha matukan mamaki lokacin da Anti Sarai ta kira shi tana tambayar shi game da Sadiq. Sai dai mamakin nashi ya fi karkata ne inda ta tabbatar mai da cewa yanzu haka Sadiq na Zaria. Abin sai ya bashi mamaki. A iya zaman da suka yi tare da Sadiq, ya san yana da burin ci gaba da karatunsa, amma bai taɓa ce masa ABU Zaria zai dawo ba. Ya san dai sun taɓa magana biyu ke Kano yake da ra'ayin zuwa ya masters ɗinsa. Tahir ya ƙara shan jinin jikinsa da ya ji dalilin kiran da Anti Sarai ta yi masa. Shine tana tambayarsa a zamansa na Zaria bai fahimci wani sauyi daga Sadiq ba. Tana tambaya yana da wasu abokai ne bayan shi, ko kuma bai lura ya fara soyayya da wata ba, ko kuma dai wani abu da ya fara ɗauke masa hankali. Tahir ya shiru ya kasa magana. A zahirin gaskiya ya san Sadiq ba shi da wani aboki amini kamar sa. Sannan labarin Hasiya ne boyayye ga ahalinsa, kuma yanzu babu ita a cikin rayuwarsa. Shi ya saka kawai ya faɗa mata iya abin da ya sani game da Sadiq. Sannan ya tabbatar mata da cewa ko shi bai gaya ma ya koma karatu Zaria ba. Tahir ya ɓoye magana Hasiya saboda akwai amana tsakaninsa da Sadiq. Ba zai iya fallasa sirrinsa ba, in dai ba shi ya nemi hakan ba. Sun raba akan zai bincika mata can Zaria din inda Sadiq yake zaune yanzu, da kuma halin da yake ciki. Domin ta ce ita fa bata yadda ba, akwai abin da yake ɗauka hankalin Sadiq a Zariyan nan. Sannan ta faɗa ta ƙara faɗa, halayyar Sadiq ta fara sauyawa. Tahir suna gama waya da Anta Sarayya, ya kira Sadiq bai ɗauka ba. Sai da ya ƙara kira ne sannan ya ɗauka. Yana faɗa masa yana aji ne, in ya fito zai kira sa. Sai Tahir ya ƙara tabbatarwa, duk da ya san dama Anta Sarayya ba za ta gaya masa ƙarya ba. Haka yi ta dakon kiran Sadiq, amma har dare bai kira sa ba. Sannan shi ɗin da ya damu su yi magana ya kira sa. Sai sharar network ya sa bai same shi ba. Tahir ya ji kamar ya zama tsuntsu ya gansa a Zaria. Hawan Shamsu ya kira cikin 'yan makarantar da suka zauna tare da su. Yana tambaya su ko Sadiq ya dawo nan ɗakin ne again? Nan take Shamsu ya tabbatar masa da cewa tafiyar su ba daɗewa wasu 'yan makaranta suka kama ɗakin nasu. Sai a nan ya ƙara tabbatar da kansa cewa Sadiq ya sauya muhalli wannan karan. Shi ko Sadiq sam ya manta da Tahir, suna gama lectures ya tafi wajen aikinsa, sai gabta magariba ya koma gida. Ya iske Hasiya ta gama girki ta share ɗaki, yana tashin ƙamshi, sannan ita ma ta ci gayanta kamar yadda ta fara saba ma kanta cikin 'yan kwanakin da suke tare. Babban abin da ke saka shi cikin farin ciki ya fita da safe ya dawo ya iske Hasiya na jiransa cikin farin ciki. Nan take sai ya ji komai na duniya ya gama samu, in dai gashi ga Hasiya ne. Bai san wani irin abu ne mai ƙarfi haka yake ji a kanta ba. Abu ɗaya ya sani, Allah ya haɗa zuciyarsa da ta Hasiya waje ɗaya. Tun dawo sai ya zauna da ita ya faɗa mata cewa yanzu tare za su zauna, ya samu gurbin ci gaba da karatu. Sannan kamfanin da ya musu hidimar ƙasa sun ɗauke su aiki a matsayin ma'aikacin su cikakke. Hasiya ta yi murna da farin cikin jin wannan labarin. Barin ma da ya ce tare za su zauna yanzu. Sai ya kasance sun fara shimfiɗa wata sabuwar rayuwa da dukansu ba su shirya mata ba. In yana da shiga cikin makaranta da safe, yakan fara shiga kafin ya wuce wajen aiki. Dama kuma sun riga sun san yana masters ɗinsa, kuma sun amince da hakan. In ba zai shiga makarantar ba, sai ya wuce wajen aikinsa. In ya kuma dawo gida suna manne da juna shi da Hasiya. Girki ma tare suke yi, yana taimaka mata da ɗauko wannan, suna yi suna hira. Ɗiban ruwa shi yake mata, wanki ma daman ya saba tare suke yi. Abinci ma yanzu a kwano ɗaya suke ci, in kuma baya buƙata sai su fita waje su ci abinci. Da daddare kafin su kwanta za su yi kallo, ko kuma yi ta mata hira kala-kala na duniya, duk domin ya saka ta farin ciki. Yana waya da duka 'yan uwanta, har da amma, hankalinsu ya kwanta, a zatansu da kyakkyawan yaƙininsu, Hasiya ta samu sukuni da zaman lafiya a gidan aurenta. Amma ya fi kowa jin daɗin haka. Amma ta fi kowa jin daɗin haka, in Sadiq ce za su zo su gaishe ta, sai ta ce ba yanzu ba, ta fi buƙatar su nutsu su samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 37. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.